Sai malam ya ce wa akhbara subhanahu wa ta'ala anna fihi al-qudwata al-hasana li ummata. Allah wanda tsarki abin nan, Allah mai tsarki da ɗaukaka, akhbara ya ba da labari anna fihi al-qudwa, abin nan, anna fihi al-qudwata al-hasanata li ummata, lallai akwai kyakkyawan abin koyi gare shi, shi manzon Allah, li ummatahu, ga al'ummarsa. Akwai kyakkyawan, akwai abin koyi mai kyawu game ga al'umma, gare shi, amma ga al'ummar shi, ummatul ijaba, al'ummar manzon Allah da suka karɓa kiran shi, mu musulmai kenan. To muna da abin koyi mai kyawu ga shi manzon Allah sallallahu alaihi wasallam. Faqala ta'ala, sai Allah madaukakin sarki ya ce, laqad kana lakum fi rasulillahi uswatun hasanatun amma liman kana yarju Allah wal yawmal akhir wa dhakara Allah kathira. Al-ahzab. Allah ya ce hakika kuna da abin koyi mai kyawu fi rasulillah, ga manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare. Sai ka ce laqad kana lakum, sai ka ce uswatun hasana. Hakika abin koyi mai kyawu to ya tabbata gare ku fi rasulillah, ga manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare shi, amma da sharadi liman kana yarjullah, ga wanda ke fatar ya haɗu da Allah lafiya lau, wal yawmal akhir, da kuma wanda ke son ya tafi lahira lafiya lau, sannan wa zakara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. To su ke da wannan abin koyi mai kyau ga manzon Allah. Wanda duk ke son ya haɗu da Allah lafiya lau, to yana da abin koyi mai kyau ga Allah. Kaga kenan kin koyi da manzon Allah, kin biyar manzon Allah, kai maka kanka kutun waina. Ba ka fatar ka haɗu da Allah lafiya, ko kana fatar ka haɗu da Allah lafiya, ka saki hanya. Duk wanda ya saba wa manzon Allah, hanyar annabi daban, taka daban, Allah ba za ka haɗu da Allah lafiya ba sai in ka dawo ka ka mutu. Haka nan ma magana mutum ya tai lahira lahira kuma ka rabu da hanyar annabi, babu wannan. Don shi Allah ya sa shi ya ce amma ga masu so su haɗu da Allah lafiya lau kuma su je lahira lafiya lau, to suna da abin koyi mai kyau ga manzon Allah. Wanda ya ji bai son haɗu da Allah lafiya lau kuma bai son ya je lahira lafiya lau, sai dai cikin tashin hankali da balbalin bala'i, ga kanan ga hanyar duk wanda za ka bi ka je ka. Sannan duk abin da za ka je ka. Mutuwa dai don dole, kuma baka san sanda za ta yi, baka san yaya za ta zo, kuma baka san ina ne za ta zo din ba. Ko yanzu ko ba wanda ya sani yaushe za ka mutu, yaya za ka mutu, wani wuri, ba wanda ya sani sai Allah. Ka gani? Abu na uku shine wanda kara Allah kathira, kuma ya ambaci Allah ambato mai yawa. Kamar mutum yana zikirin Allah, Allah madaukin sarki ya dace ka. To kaga wannan malam gashi ya kawo dalili yana nuna maka cewa lalle Allah madaukakin nan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam to shine abin koyi mai kyawu gare mu, mu al'umma shi, ummatul ijaba, mu musulmai da muka karɓa kiran shi. Don haka ba daidai ba ne, kuskure ne, bata ne, halaka ne musulmi ya ce baya bai sunna. Me yake yi? Wai hanya wani yake bi? Bai bin godabin matsala. Godabin wa kake bi? Godabin Tijjani. Godabin wa kake bi? Godabin Kadiri. Godabin wa kake bi? Godabin kaza. A'a, wannan ba daidai ba ne, kuskure ne, gaskiya ba ne, bata ce, ba a yi. Godabin manzan Allah ake bi. Kaji abin da Allah duk mai suna haɗu da Allah lafiya lau, to kyakkyawan abin koyi kan nan daga annabi shi ake bi, sunna shi ake bi ka fita. Duk wanda ka bi hanya ta alƙali, kai bai ishe ka tunani, bai ishe ka ka gane ba, ko ba ka da ilimi, ko ba ka san abubuwan da aka kashi ba, a ce maka wannan sunnan manzon Allah ce, hanya ta annabi, shiriya ta manzon Allah, sannan a ce maka wannan ɗariƙar ƙadiri ce, hanyar ƙadiri ce, a ɗariƙatu, ai ba san gaya ba, hanya ake. As-sunnatu a larabci ana nufin at-tariqatu, hanya, ce ma wannan hanya ce ta annabi.
As-sunnatu a shari'a kamar da muka faɗa satin da ya wuce, ana nufin shiriya ta annabi. A ce ma wannan shiriya annabi ce, sai a ce ma nan kuma tariƙar ƙadiri ce, wagga hanyar ƙadiri ce. Nan sai a ce ma nan ɗariƙar Tijjani ce, nan kuma a ce ma faidar Inyasi ce. Nan a ce maka hanyar wa, a ce maka nan hanyar imamai ce. A'a. To kuma wai musulmi kake, kuma ka ji yanzu, eh, to wagga hanya ta manzon Allah ka bata. Za ka bi hanyar Ƙadiri, ko za ka bi hanyar Tijjani, ko za ka bi hanyar Inyasi, ko za ka bi hanyar abin nan imamai na Shi'a guda 12. A'a, sai an gaya ku. Kaga an samu matsala. A faɗa ma ɗaya wannan ya kamata ga to, a to ni zan dawo kan ɗariƙa manzon Allah, hanyar manzon Allah zan bi. Shi ke ya wadata, ba wani abu ba ne. Tun nan da a ce kai ya ce a ni ahli sunna. Shiriya ne mai kai, kai ya ce a ni ba ƙadiri. A'a, a'a, ta yayi. Kai ya ce a mu in faida Inyasi ne. To shi ke. Kaga da nan ba san gaba. To bale ma yanzu ga abubuwa na lafiya, kana jin karance karance abin da hanyoyin suka kunsa, kana jin ƴan hanyoyin ma suna fitowa da kansu social media, kana jin irin gubar da ke fita a kansu. Aji wani ya ce shi wallahi yana gaya ma Allah, yana shaidar da Allah, idan har zai shiga aljanna, Inyasi bai cikin aljanna, ce ma Allah wallahi bai so. Kuma ya ce yana shaida ma Allah, idan Inyasi wuta zai shiga, yana shaida ma Allah ya kasu je wuta. Yana nan da maganganun da ke wannan magana yana na social media kuna gani. Da dibin kai ne tun nan duniya ka san wannan akwai hauka tare da shi. Da dibin kai ne ka san wannan mahaukaci ya yi kama da marasa hankali ko rashin hankali na 'yan ƙwaya. Ka dibi kai ne ka zo ga irin su kuma kaga wannan mahaukaci ne. Haukar ma ba ta Allah da Annabi ba, hauka da mutum ya sai ba kai ne, haukar shaye-shaye. Ke ba zai yi ba wallahi. Ya ce, wallahi ya ce ma Allah duk inda za a sa ya su can yake so. Kaga hankali, matsala ta sa. Allah madaukakin sarki ya tsare. Allah ya sauka. Wannan kuskure ba daidai ba ne, inda addinin mutum zai shi duk abin da ake yi na harkokin kaza kaza, to ka je ka matsayin ana magana addini, abin da za ka samu yarda Allah, ka samu lada, ka samu kyakkyawan makoma, don dole ne ka bi Allah ka bi manzo. In ko ba za a bi wannan ba, to ka bi duk hanyar da za ka bi. Ai da mu za a yi tashin kiyama, kowa zai ga kowa, kuma kowa zai ji kowa. Haka ake yi. Ko gidan aljanna an ka shiga, 'yan aljannan za su yi saci saboda su ga ina su wani da ba su gani ba, za su ga su can tsakiyar jahannama. Fattala abu fara'ahu fi sawa'il jahim. Suna diddibawa, suna linkawa, sai dai suka ga abokin nasu, ɗan uwan nasu tsakiyar wutar jahannama. Za a yi saci, kowa zai ga kowa. Su ma wayanda a cikin wutan haka nan za su yi ta kira ‘yan uwansu da suka sani a aljanna, an afidu. Haka za su ga Allah, ku ɗan samu muna ɗebo muna, ku samu muna ɗan ruwan da za mu ci. Za su gani, kowa zai ga kowa. Wannan illa ce, ba daidai ba ne. Don haka mu lura da wa'annan ba, wannan hanya ita ce hanya da ake tsira a kanta. Allah madaukin sarki ya tsare mu kuma Allah ya sauwaka. Malam ya ce, qala Ibn Kathir rahimahullahu ta'ala, Al-Hafiz Ibn Kathir, Allah madaukin sarki ya masa rahama, ya ce, ɗaya daga cikin manyan malaman tafsiri na duniya, shi dai mai littafin Ibn Kathir ɗaya ne daga cikin ɗaliban Ibn Taymiyyah. Ka gogagge ne ta ɓangaren Qur'ani da kuma tarihi. Kamar yadda abin nan Imam Zahabi yake gogagge shi kuma ɓangaren hadisi da sira. Dukkanin su ɗaliban Ibn Taymiyyah. Kamin ka kai ga shi Ibn Qayyim, shi kijigi ne. Awo. Ko ina kai ya matso shi nan yake, ba magana Qur'ani, hadisi ko sira ba, duk inda ka shiga da Ibn Taymiyyah yake, duk inda ya fara bajewa asa kake duk rayuwa ta ne ya kare ta. Haka Ibn Qayyim yake. To shi Ibn Kathir yake cewa hadhihi al-ayatu karima aslun kabirun fi ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam fi aqwalihi wa af'alihi wa ahwalihi.
Ibn Kathir a ƙarƙashin wannan ayar yake cewa hadhihi al-ayatu karima, wannan aya mai karamci, to aslul kabirun, asali ce babba, foundation ce babba, fi ta'assi bi rasulillahi sallallahu alaihi wasallam, game da koyi da manzon Allah sai da aminci Allah su tabbata gare shi, fi aqwali, a cikin zantuttukan shi, wa af'ali, da ayyukan shi, wa ahwali, da halayensa. Asali ce babba gare ka kai musulmi na ka rinka koyi da manzon Allah a wurin maganganun shi da ayyukan shi da halayen shi. Kai ƙoƙari ka zama haka, duk wanda ka koya ba shi ba sa matsala. ولهذا أمر تبارك وتعالى الناس بالتأسي بالنبي صلى الله عليه وسلم يوم الأحزاب في صبر ومصابرة ومرابطة ومجاهدة وانتظاره الفرج من ربه عز وجل، صلوات الله وسلامه عليه دائما إلى يوم الدين. Malam Ibn Kathir ya ce ولهذا أمر تبارك وتعالى الناس, ya ce don wannan ne, don haka ne yasa Allah mai albarkatu da ɗaukaka ya umarci mutane bit ta'asibin nabi sallam, da yin koyi da annabi tsira da aminci Allah su tabbata gare shi. Wa'anne mutane? Sahabban shi. Yawmal Ahzab, wato ranar yaƙin Ahzab. Fi mi da abin ina za su koyi da shi? Fi sabrihi, a cikin hankurin annabi. Yawmul Ahzab annabi ya haƙuri, to sai Allah ya umarci sahabbai su yi koyi da annabi da irin wannan hankuri din da yayi, abin nan da irin wannan hankuri din, wa musabarati, da kuma juriyar shi. Allah ya umarci sahabbai su jure. Juriya ta fi hankuri. Kana iya yin hankuri amma ya zanna minti 3, kaga ba juriya. Wani zai yi na minti 5, wani na 10, wani 30, wani awa guda, wani kwana ɗaya, wani sati ɗaya, wani wata, wani zai iya shekara yana hankuri, wani zai yi shekaru. Kaga ba guda kuke ba. To Allah ya umarce su da yin haƙuri da kuma juriya irin nashi. Wa murabaqati, kuma Allah ya umarci sahabbai su yi jiran dako irin nashi. Wa mujahadati, kuma Allah ya umarci sahabbai su yi mujahada, ƙoƙari irin nashi. Wantizarihi al-fajra min rabbina faraja min rabbihi azza wajal, kuma Allah ya umarce su da su yi koyi da shi ta ɓangare mai jiran nasara daga ubangijin shi mai girma da buwaya. Allah duka umarci sahabbai su yi wannan, yadda annabi yake jiran Allah ya yaye musu abin da suke ciki, to sai Allah haka nan ya umarci sahabbai su ma su yi koyi da shi a wannan. Salawatullahi wasalamuhu alaihi, tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi, da'iman ila yawmiddin, har abada, ko da yaushe, har ya zuwa ranar sakamako, ranar kiyama ke. Malam ya ce wa qad zakara Allahu ta'atar rasuli wattiba'ahu fi nahwi 40 mawdi'an min al-Qur'an. A dai taƙaice ma Salim Fawzan ya ce hakika Allah madaukakin sarki ya ambaci, ya faɗi yi ma manzon shi da'a da abin nan da biyarsa a cikin wurin ko abin nan a wurare wajen wuri 40.